Azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, takaitaccen fasara hudubanmu tana bayani ne akan ɗimbin lada da mutum zai samu a sallar asubahi. Sallar asubahi tana daga cikin salloli wanda mutane suke sakaci da ita. Za ka samu da dama matansu suna tashin su je su yi sallah da asubahi, ba sa iya tashi. Wasu matan kuma har sai rana ta fito su ma suke tashi su yi sallah. To Allah maɗaukin sarki yana cewa: aqimis salata liduluki shamsi ila gasaqil layl wa qur'anal fajr inna qur'anal fajr kana mashhuda. Ai tsaye da sallah. Wannan aya guda ɗaya ta yi mana maganan salloli guda biyar gaba ɗaya a dunkule. Aqimis salata liduluki shams, ku tsaye da sallah a lokacin gajin rana, shine sallah azhar. Duluki shams shine sallah azhar da kuma sallar la'asar. Allah maɗaukin sarki ya ce ila gasaƙin layl, zuwa cikin dare, sallar magariba da isha, wa ƙur'an alfajir, sannan kuma da sallar wato alfijir. Inna ƙur'an alfajir kana mashhuda, domin ita sallar alfijir ta kasance mala'iku suna shaida. Salloli guda biyu su ne mala'iku suke shaida su, da sallar la'asar, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa: hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Malaman tafsiri suka ce salatul wusta sun tafi akan ita ce sallar la'asar, shine mafi rinjayen maganganunsu da suka yi. Sallar la'asar mala'iku sukan zo su samu waɗanda suke sallah. A yayin da suka zo ɗin nan za su same ku suna sallah, kuna sallah, daka za su shaida. Mala'ikun da suka zo da asubahi su kuma za su an yi canjin aiki kenan, saboda haka su kuma za su koma. Su waɗannan da suka zo da asuba za su koma, Allah zai tambaye su: ya kuka samu bayina? Kuma shi ya fi su sanin halin da muke ciki, amma Allah baya komai sai da hujja, sai ya kafa kowa hujja, sai kai kanka ka gamsu cewa eh, abin da kai laifi ne ko ba laifi ba ne, sai ka gamsu ka amsa. Saboda haka zai tambaye su: ya kusa bayina? Su ce mun je mun same su suna sallah, domin sun zo da asuba sun samu muna sallah asuba. Shi sa tasowanka da tattakin da za ka yi zuwa masallaci ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kowane taku ɗaya ana shafe maka lada, ana shafe maka zunubi, kuma kowane taku ana ƙara maka daraja da shi. Sallar asubahi kenan. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya sanya mana wannan hususiya ta sallar alfijir tana da matuƙar mahimmanci, don haka mu kiyaye ta bayin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa shaiɗan yana mana kulli guda uku cikin hadisi da yake cewa: ya aqidu shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum. Shaiɗan yakan zo yakan yi kulli a gefen kawunan guda mutanen ɗaya daga cikin ku, a kawunan su guda uku, yakan masa kulli guda uku. Iza huwa nama, idan ya je ya kwanta, salasa uqadin, kulli zai masa kaman kitso guda uku. Kullu uqadatin makanuha, kowanne idan yayi a wurinta sai ce: alaika lailin tawil, ka kwanta kai bacci, dare na da sauran tsayi, akwai shauran dare. Da yawa yan uwa masu albarka, zaka ji idan ana kiran sallah asubahi, idan ana kiran sallah asubahi, ba za ka taɓa jin wurin da zai ladan yake kira kamar inda zai ce as-salatu khairun minan nawm, sai ka ji daidai wurin bacci ya ɗauke ka, ba ka ji ba, sai dai kawai ka ji ƙarshen kiran sallan. Baka san kiran sallan farko ne ko kiran sallah na biyu ne, kiran sallan da ake yi ne wanda za a zo masallaci, ko kiran sallan ne da ake yi domin ka tashi ka fara shirye-shirye. Kowane kiran sallah yana da ma'anansa. Saboda haka kiran sallan farko yana cewa saboda a lokacin mutum yana bacci, zai tashi zai ɗan yi shirye-shiryen shi, watakila yana da matarsa ya kwanta da ita, yana da buƙatar ya yi wanka ya kafin ya shirya ya zo masallaci, sai shaidan ya toshe kunnanka. Saboda haka sai kaga yana rarrashin ka, musamman a wannan lokaci da aka fara shiga lokacin sanyi. Sai ta mai bakan damiya yana cewa ana asalatu kana gyaran rufa. So ana a lokacin da ake asalatu, a lokacin kai kake gyaran rufa. Rana ta hudo ba wankin ido, ya ce dare na Allah sai kai barbara, rana ta hudo ba wankin ido, janaba tana jika baka wanke ta ba. So wajibi ne mutum ya tsaya sosai ya ga cewa ya yaƙi shaiɗan.
Fa iza staiqaza, abin nan kenan, fartaqud yace fa in staiqaza, idan mutum ya farka cikin dare, fa zakarallah, sai ya ambaci Allah, kulli ɗaya da aka yi sai ta warware. Kaga ambatan Allah yana da matuƙar muhimmanci, ka saba a bakinka duk lokacin da ka tashi ka ji ka ambaci Allah. Fa in tawadda in hallat uqdatan ukhra, idan mutum ya tashi ya alwala, shedan da wuta aka yi shi, saboda haka alwala kuma ruwa ne zaka zuba a jikinka, kaga ruwa ke kashe wuta, saboda haka a nan ma kulli guda sai ya warware. Fa in tawadda in hallat uqdatun, fa in salla in hallat uqdatun kullaha, idan kuma ya tashi ya zo sallah shikenan shauran kullin ma gaba ɗaya sai ya warware. Kaga guda uku, abubuwa guda uku yayi, ga abubuwa guda uku kuma sun warware maka su. Saboda haka sai mutum ya tashi fa asbaha nashitan tayyibul nafs, mutum zai tashi yana mai nishadi, yana mai farin ciki, yana annashuwa, kowa ya haɗa shi zai ga alaman walwala a fuskar shi. Wa illa, in mutum bai tashi yayi wa'annan abubuwa guda uku ba, fa asba khabisan nafs kasalan, sai tashi mai bakin ciki, yana fushi da kowa, ba dalili sai kaga mutum yana fushi da kai, kuma ya tashi ran shi a ɓace. Wannan shine sakamakon wanda bai tashi yayi sallah asubahi. Saboda haka yan uwa masu albarka, lallai sallah asubahi tana da matuƙar mahimmancin da ya kamata mu sha ɗamara mu ga cewa mun yi wato ainihin ƙoƙari ba mu ga tana wuce mu ba a lokacinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar la tudamuna fi ru'yatihi fa in istata'tum alla tughlabu ala salati qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu. Allahu akbar. Yace lallai ku ɗinnan muminai za ku ga ubangijinku, za ku ga ubangijinku kaman wata ɗan daren 14, ba za ku sha wahala wajen ganin wato ubangiji ba, wani ba zai tare wani ba, wani ba zai dinga hange ya leƙa cewa na ya tare min bari in leƙa ba, a'a kowa zai ga ubangiji. Sai ya ce to idan za ku iya, fa in istata'tum, in za ku iya ku kiyaye kar a rinjaye ku akan sallah qabala tulu'i shamsi, kafin rana ta fito. Wace sallah ce muke yi kafin rana ta fito? Ita ce sallah asubahi, ka yi ta. Wa qabala gurubiha, haka nan kuma kafin rana ta faɗi, ita ce sallar asubahi, ita ma ka yi ta, sallar asar ita ma ka yi ta kafin rana ta faɗi. Wayannan su ne ake kira salatu shuhud, sallar da mala'iku suke shaidawa. To idan mutum ya yi wannan, Allah zai ba shi haske, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bashirul masha'ina fi zulami ila al masajid bi nuri tam yawm al qiyama. Kayi albishir ga masu tafiya suna tattaki zuwa masallaci cikin dare da asuba kenan, su tashi su je masallaci, ka musu bishara da cikakken haske ranar tashin alkiyama. Ka musu bishara da cikakken haske ranar tashin alkiyama. Saboda haka wannan sakamako ne daga cikin abin da zai sa ka samu wannan haske da shauransu, kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce mana, ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil-layl wa mala'ikatun bin-nahar wa yajtami'una fi salatil asr wa salatil fajr summa yu'raju alladhi batu fikum fayas'aluhum. Wannan hadisin shine na fassara shi kafin mu zo wurin. Shine mala'iku da rana da mala'iku da dare suna bibiyan ku, kuma suna bin ayyukan da kuke yi. Saboda haka ka ji kunya ya kai bawan Allah, ka sani duk inda kake fa kana tare da mala'iku, bayan wa'ancan kiraman katibin, bayan waɗanda suke rubuta duk abin da kake aikatawa, komai kake yi suna nan suna rubutawa. Kaga dai a nan yanzu a cikin jama'an nan ba wanda zai tashi ya nuna tsaraicin shi, in dai da ya haka da mun ga mutum nan ya tashi ya fara kwaɓe wandon shi, mun san ya taɓu. Amma kunya ba za ta bari ka yi wannan ba. To kuma to tun daga mala'iku suna tare da kai, me yasa ba za ka ji kunyan wannan mala'ikun ba? A fauƙan mala'ikun kuma ga ubangijin da ya halicce ka, ba duhu a gare shi. Duhu baya dan ka shiga duhu ka kulla ɗaki ka yi menene, shi ba ruwan shi da wannan, shi ya halicci duhun, so yana kallon ka. To mu ji kunyar Allah. Da ƙarshe, lallai sallolin nan da muke yi suna da ma'anoni sosai sosai. Saboda haka Mu tsaya sosai mu ga cewa mun yi sallolin. Abin da zai taimake ka babba shine Allah maɗaukin sarki duk kwanan duniya yana saukowa saman duniya ta ɗaya. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, shi ya ba mu labari. Wani irin karamci ne wanda Allah bai mana ba? Ubangiji da ya halicce ka shine yake saukowa yake cewa yanzu rabbuna ila sama'i dunya kullu laila hina yabqa sulusul akhir min al-layl. In ka raba dare kashi uku, kashin ƙarshe Ubangiji yana saukowa saman duniya, fa yaqulu man yad'uni fa astajibu lahu, fa astajiba lahu. Wane ne zai roƙe ni wani abun amsa mishi? Ubangiji yake roƙonka kai ka tashi ka roƙe shi, shi zai amsa maka. A yayin da mu muke zuwa ƙofar gidajen mutane muke roƙonsu, ba sa kula mu. Sai ka tashi, ƙofar Allah a buɗe take, gashi nan yana cewa ka roƙe shi kawai a wannan lokacin yana nan. Abin da ya kawo shi shine ka roƙe shi ya amsa maka. Wallahi da dukkan mu za mu tashi a wannan sulusin dare na ƙarshe, a wannan halin da ƙasar take ciki, mu tsaya kowa ya tashi tsakanin shi da ubangijin shi, ya ce ya Ubangiji, kai kace mu roƙe ka kuma za ka amsa mana, gashi nan na tashi na roƙe ka, ya Allah ka cire ƙasar nan daga cikin ƙangin da take ciki, bala'in da muke ciki Allah ka cire mana shi, Allah ka kawo mana shugabanni na gari, Allah ka cusa wa talakawanmu wato ainihin imani da biyayya, su zama su ma ba sa cutar. Duka kowa yi, Allah ya ce zai amsa. Da kowa zai tambayi Ubangiji bukatarsa, Allah zai biya buƙatar kowa ba tare da an samu na ƙasa a cikin mulkin shi ba. Bayan ya tambayi ya ce hakan kuma, sai Allah maɗaukin sarki ya zo ya ce man yad'uni fa astajiba lahu, man yas'aluni fa utiyahu. Wa kuma zai tambaye ni wani abu in bashi abin da yake so? Mulki kake so? To baka buƙata sai ka je wajen boka ai, baka buƙata sai ka wajen malamin duba, baka buƙata sai ka je an maka tsafi, baka buƙata sai ka je an maka kulumboto, baka buƙata sai ka nemi yan jagaliya da gariyo da kaza da kaza, baka buƙata sai ka je ka kashe mummunan kuɗi ka sayi ƙuri'an mutane, baka buƙata sai ka je ka yi zage-zage, ka ɓata abokin takaranka, ka ci masa mutunci, ka yi blackmailing ɗin shi, ka yi duk abin da za ka yi. Baka bukatan wannan. Tashi ka cewa Allah, ya Allah, ina son mulkin nan, ya Allah ka bani wannan mulkin. Za a baka, za ka kuma sha wahala, domin duk mutumin da ya nemi abu to ƙyale shi ake yi da neman shi. Yasa kuke ganin mafi yawa za a yi ta gwagwarmaya, a yi ta gwagwarmaya, ta gwagwarmaya, in an zo sai ka ga an kasa kasau. Saboda duk mutumin da ya ɓata ɗan uwan shi akan wani abu, ya masa gori ko ya ci mutuncin shi, to ba zai bar duniya ba sai Allah ya jarrabe shi da wannan abun. Wannan mujarrab ne. In dai ka ɓata ɗan uwanka akan wani abu, to kai ma sai Allah ya kawo ka matsayin, sai kuma ka zo ka kasa kasau, kai ma sai a zo a ɓata ka da abin da ka ɓata ɗan uwan naka da shi. Saboda haka yana da kyau mu kame bakunan mu. Da ƙarshe Allah maɗaukin sarki yake cewa man yastaghfiruni fa aghfir lahu. Wane ne zai nemi gafara ta in gafarta mashi? Waye baya neman gafara Ubangiji a cikin mu? Wane ne baya saba wa Allah? Kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. So muna saba wa Allah a koda yaushe, cikin dare, cikin rana. To mu tashi mu yi ibadan nan, mu yi sallan nan, mu roƙi Allah. To kaga wanda ya tashi a sulusin dare na ƙarshe, sallar asuba za ta wuce shi? Ba za ta wuce shi ba. So in kana son kaga sallar asuba ka same ta cikakken sallah, to ka tashi a sulusin dare na ƙarshe. Misali, kafin a yi sallar asubahi da awa ɗaya ma in ka tashi yayi, da awa ɗaya in ka tashi yayi. A cikin awa ɗayan nan zaka iya yin ibadu masu yawa. Kana tashi zaka yi istighfari, ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu rak, zaka iya karanta shafi biyu uku na Qur'ani mai girma, zaka iya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, za kuma ka daga hannunka ka roki Allah abin da kake so, kuma yana jinka, yana kallon ka, kuma shi ya ce ka yi, kuma inna Allah la yukhliful mi'ad. Yan uwa masu albarka, da ƙarshe zan karkare da godiya ta musamman ga harkokin ilimi da kuma ɗaiɗaikunku, saboda addu'o'i da aka yi ta yi. Kaga yanzu na tsaya a nan, ba wanda zai ce na je na kwanta na yi rashin lafiya, saboda Allah maɗaukin sarki ya amsa addu'o'inku.
Na yi imani cewa ba likita ne ya warkar da ni ba, shi sababi ne kawai. Amma wallahi addu'o'in da kuka yi Allah ya amsa. Tun a can nake ji a jikina, duk aikin da aka min sai nake ji na kaman ba a mun komai ba. So saboda haka kan mu sake da addu'a. Muna fata duk wanda suka yi addu'an da wanda ma ba sani ba daga baya suka sani, muna roƙon Allah ya ninninka musu abin da suka yi addu'a a kan shi. Allah ya kare mu daga dukkan rashin lafiya. Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Wannan siyasa da ta fuskanto mu ake ta fama, muna roƙon Allah maɗaukin sarki, Allah ya fi komai, saboda haka zai iya yayyafa mata ruwa a yi ta a gama lafiya, ba a zubar da jinin kowa ba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya zaɓa mana shugabanni na gari masu tsoronsa, waɗanda za su tsaya sosai su ba da haƙƙin Allah kafin haƙƙinmu, sa'annan kuma su ba mu haƙƙinmu. Mu kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu dama mu musu biyayya don samu su yi aikin yadda ya kamata. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya zaunar da mu lafiya, ya gafarta wa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, sa'annan kuma ya yaye mana masifu da muke ciki. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Don Allah akwai waɗanda aka yi kidnapping, don Allah sa su addu'a, Allah ka yaye.
Ɗauka musu wani abu. Ɗauka musu wani abu. Wannan nake ce. Wannan.
Ya kamata ku gaya mishi suna sa ana goge nan gurin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المصلون عباد الله، فيا أيها المصلون عباد الله، اتقوا الله كما قال الله سبحانه وتعالى: اتقوا الله حق تقاته فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. خطبتنا اليوم بعنوان اكتساب الأجر في صلاة الفجر. ومن أحسن من الله قيلا. قال الله سبحانه وتعالى: أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
عباد الله، هذه الخصوصية ربانية لصلاة الفجر، وهذه الصلاة هي تجديد العهد مع الله في بداية كل يوم، قد يكون هو آخر يوم في الإنسان. فصلاة الصبح هي الرابطة بين المسلم وخالقه. صلاة الصبح هي التي تحل العقد التي نفس فيها الشيطان بريقه الخبيث. يقول المقيت: نم عليك بالليل، عليك ليل طويل. قال صلى الله عليه وسلم: يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد، يضرب كل عقدة مكانها: عليك عليك ليل طويل فارقد. فإن استيقظ فذكر الله انحلت عقدة، فإن توضأ انحلت عقدة، فإن صلى انحلت عقدة كلها، فأصبح نشيطا طيب النفس، وإلا أصبح خبيث النفس كسلان. لاحظوا، ثلاث نفسات شيطانية يقابلها ثلاثة تعويذات ربانية. أما الأولى فذكر الله الذي يوقظ قلب الغافل، وأما الثانية فصب الماء الطهور على جسد الطاهر فيطفئ حرارة عبث الشيطان وينشط جسمه ويفتح أبواب الرحمن. وأما الثالثة فهي قيامه بين يدي ربه يصلي مع عباد الرحمن، خلص القلب من الشيطان فكان من أولياء الرحمن. عباد الله، يقول عليه الصلاة والسلام: إنكم سترون ربكم كما ترون هذا القمر، لا تضامون في رؤيته، فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا. ثم قرأ عليه الصلاة والسلام: وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. عباد الله، هذه بشارة، هذه بشرى لأهل صلاة الفجر من الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. يقول عليه الصلاة والسلام: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. نعم، ومن لم يجعل الله له نورا فليس له نور. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اصطفى. عباد الله، إن أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء والفجر، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. عباد الله، فقد وكل الله تكريما لصلاتي الصبح والعصر ملائكة تشهد هاتين الصلاتين. يقول عليه الصلاة والسلام: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، ويجتمعون في صلاة العصر وصلاة الفجر، ثم يعرج الذي يبات فيكم فيسألهم وهو أعلم بهم: كيف تركتم عبادي؟ فيقولون: تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون. ما أعظم هذه الكلمة، تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون. نعم، وهناك رواية يقول: فاغفر لهم يوم الدين. الملائكة تقول اغفر الله، تسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر للمصلين الذين يصلون صلاة الفجر وصلاة العصر في الجماعة. نعم. وقال عليه الصلاة والسلام: من صلى صلاة الصبح فهو في ذمة الله، فلا يطلبنكم الله في ذمته بشيء، فإنه من يطلبه من ذمته بشيء يدركه ثم يكبه على وجهه في نار جهنم. نعم، في هذا الحديث نعرف أن من صلى الصبح في جماعة فهو في أمان الله وضمانه، فما أذاه من أحد إلا انتقم الله سبحانه وتعالى له. الثاني أن من ترك صلاة الصبح انتقض عهده الذي بينه وبين الله، والله يدركه فيكبه في النار، نعوذ بالله من ذلك. وأخيرا، أن الله سبحانه وتعالى كما قال صلى الله عليه وسلم: يتجلى ربنا في كل يوم وينتشر كرمه وجوده وفضله لعباده الصالحين، مثل قوله صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا إلى السماء الدنيا، إلى السماء الدنيا كل ليلة حين يبقى ثلث الليل الآخر، فيقول: من يدعوني فأستجيب له، ومن يسألني فأعطيه، ومن يستغفر لي فأغفر له. عباد الله، هذا وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه، فقد أمركم الله بذلك فبدا بنفسه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة الأربعة المهديين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبو الحسنين علي، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وأنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا تسمع. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.